Shine ya halifantar da wani akan wani. Idan kana mulki ba dawama za ka yi ba, dole za ka tafi, ka ƙarawa kanka, ka sake ƙarawa kanka, ka bi ka'ida ta constitution. Ka yi shekara 4, an ce ka ƙara 4, ka ƙara. Ka je ka yi amendment ɗin constitution ɗin, a gyara, a ƙara ma 5, a ƙara wata 5 ɗin, dole sai ka mutu. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Duk ɗan da mace ta durƙusa ta haifa, ko da ya daɗe lafiyarsa garau, ya ci ya sha ya more ya yi mulki a yi mashi jiniya, watan wata rana sai ya mutu, ko ya ki ko ya so. Ƙarshen tuka tuka shine tik, babu yadda ka iya. A ƙara shekara 5, a sake ƙara wata shekara 5, a goyi bayan wane ya zarce, kar ya zarce, ya zarce, ya ƙara zarcewa, wallahi tallahi sai ya mutu, ko ya ki ko ya so. Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafi ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shine ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bishi, mutuwa kenan. Bai haye ba, ta makare shi, bai kai ga abin da ya yi nufi ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, yan security kenan ko ba zazzare ido da bakin gilas. Inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar fanko marar kwabo ba, talakan da baya da ko kwabo ba ta ƙyale shi ba. Ta cira sama, ta ci tsado, ta buge shaho ya faɗo a ruwa, ta farma kwaɗo ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo, ba ta ƙyale sari da kurkudu ba. Wai zai ce zai dawama? Ka yi shekara 5, ka ƙara shekara 5, wallahi kar ku damu, su yi ta ƙara biyar biyar ɗin, ba wai suna haɗa kai.
Domin an kai ka wata rayuwa wadda an daidaita ka da kowa, kuma ane maka ishara, kaga irin wannan uniform din na aikin hajji, irin shi ne kowa yake shiga kabari da shi har kai. Duk kuɗinka, duk wadatarka, ba fa za a yi maka likafani da shadda fara ba. Ka san wannan. Ane maka likafani da shadda fara, sai malamai su ce an yi bid'a. Sai an samu wannan farin yadi tar plain, shi za a sa maka. Ko kai ne limamin Arafa, ba za a naɗa maka kinkimi mai rawani a ka ba, dan za a saka ka a kabari, haka za a je a aje ka. Ba za a sa maka takalmi ba, ba za a sa maka safa ba, ba za a sa maka komai ba. Duk kuɗinka a cikin wannan arzikin naka, abin da za a saka maka ba zai wuce yadi 20 ba, iyakarta kenan yayi yawa. A lulluɓe ka aje a saka ka. Ba za a shafe cikin kabarinka da siminti ba, balle a sa gold. Ƙasa ce ko ruwa ne ke tsatsafowa, haka za a saka ka. Sannan ba za a ce a kawo wani siminti ko tiles mai tsada a ɗora ba, ƙasa za a dawo a danna a kanka, kuma sai a juyo. Shikenan, watan sanal ahibbatu ba'da ashiri, bayan kwana 10 duk masoyanka ma sun manta da kai. Yanzu wani ya fara lissafin cewa to in an ɗaga motar ka shi zai siya, wani yana lissafin cewa shi zai auri matarka, wani yana lissafin cewa shi ne zai ainihin sai gidanka. Amma duk daga masu lissafi a kanka ba wanda yake lissafin cewa shi kuma zai rinka maka addu'a. Ko ‘ya'yanka ne. Yanzu kawai an fara gwagwarmaya ne, wannan ya je wurin baba shi, to baba ki sauri ki wa lauya magana kafin lokacin rabon gado, saboda filayen nan na Abuja su faɗo cikin rabonmu. Ba wanda yake tattalin to a samu malamai fa su ba da muhimmanci game da maka addu'a. Shine malam mai zuhudu yake cewa watan sanal ahibbatu ba'da ashirin wa qad sirna izaman baliyati. Bayan kwana 10 da saka ka a kabari, kai ka fara riɓewa, su kuma sun manta da kai. Yanzu ta dukiyarka ake yi. Idan ka ga malamai sun zagayo gidan, sun san akwai kuɗi ne. Amma matuƙar sun san cewa in sun zagayo gidan za a ce to gidan nan yau fa ba a yi abinci ba, liman ko za a je masallaci a nemo mana taimako, to liman ya san kun zama parasite, ba zai sake dawowa ba. Matuƙar ka mutu kaga cewa malamai ne nan su kewayo nan a kewayo, to akwai abinci ne a gidan, akwai sadaka ne.
In an yi fidda'u abubuwa za su fito. To abinda wannan magana take nufi shine ka yi ƙoƙari ka aikata wa kanka alherin da zai bi ka a kabari. In ba haka ba, bayan ka mutu ba wanda ke tattalinka sai wanda Allah ya sa mishi ƙaunarka. Kowa ya manta da kai. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe. Gobe ɗin nan abin da ake nufi ba wai gobe Juma'a ba dan yau Alhamis, a'a. Ba wai gobe ana nufin the next 48 hours to come ba, ba haka ba, a'a, ana nufin ka yi marmaza ka aikata alheri dan abin da zai iya biyo baya an jima ko gobe ɗin ko mako mai zuwa ko baɗi. Ana nufin daga yanzu da aka sa ka yi tunani, mutuwa za ta iya samun ka a yanzu. Mutuwa ba ta da security. Ta ɗauki Zainul Abidina, malami ne, jikan Annabi, yana sallah yana sujuda. A cikin sujuda yake, malami ne, jikan Annabi ne, amma yana sujuda aka ga shiru, sai aka ga sujuda ta wuce yadda aka saba. Akar makallahu, akar makallahu, da aka taɓa yi sai bingire ya rasu. Saboda lokaci yayi, ba za ta ce bari a jira tun da malam ne yayi sallama. A sujudar mutuwa ta ɗauki Annabi Suleiman yana tsaye yana sallah, har ma ba a gane ba. So karka taɓa tunanin cewa da aka ce wai ka yi tunani saboda gobe, a'a, goben ana nufin daga yanzu da ake magana, to goben za ta iya yi nan da minti ɗaya, nan da sekon kaza. Dan karka sake kai wasa da rayuwarka. Kuma a wannan rayuwar ka ga cewa ka tsinana abin da zai zama maka abokin zama nagari a kabari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya mutu, duk wani alheri ya yanke sai guda uku. Ilmin yuntafa'u bihi, waladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariya. Idan ka kwanta ka rasu, duk wani lada da da ka saba samu to yanzu ya tsaya, sai in kana da ɗa nagari wanda zai maka addu'a. To duk sanda ya maka addu'a za ta je za ta amfane ka. Ashe kaga anan ƙalubale na farko shine ka yi ƙoƙari ‘ya'yanka su zama nagari don ka samu wanda zai maka addu'a. Na biyu, ilimi wanda ake amfanuwa da shi. Matuƙar kai musulmi ne, da za ka yi karatu akan accounting ko accountancy ko engineering ko pharmacy ko law, sai ka rubuta wani abu wanda ɗan adam ke amfanuwa da shi, lada zai je maka a kabari. To ina kuma ga wanda ya ilimin Alkur'ani, ina kuma ga wanda ya ilimin addini? Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ilmin yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfani da shi. Yanzu kana jin nasaran da ya kera gidan rediyo da za a zauna ana amfana, idan yana da imani da Allah, kana jin wannan aikin Allah zai lalata shi? Ba zai lalata shi ba. Saboda Allah ya ce, inna la nudhi'u amala man ahsana amala, wanda da ajara man ahsana amala, ba ma tozartar da duk wanda ya kyautata aiki, sai mun ba shi ladan shi, ba za mu lalata mishi ba. Amma sharaɗin shine me? Sai ya kasance yana da imani da Allah. To yanzu kai a matsayinka na mumini, kana da PhD a accounting, kana da PhD a economics, sai ka zauna kai rubutu wanda ke amfanarwa. To dan Allah, balle wanda yake da ilimi a tajwidi, balle wanda yake da ilimin fiqihu. Sannan sai ce au sadaqatin jariya, ko sadaka mai gudana. Karka sake ka mutu ya kai musulmi ba kai sadaka mai gudana ba, domin sadaka mai gudana tana farawa da mafi ƙarancin bulo ƙwaya ɗaya da zaka je ka kai masu gina masallaci. A je a makala wannan bulo, Ya toshe wata huda a cikin masallacin, to matuƙar an yi sallah masallacin nan kana da lada. Kuma ladanka ba wai fa ladan wanda ya kawo bulo ba, ladan wanda ya gina masallaci ake baka. Saboda hadisin Usman da ya zo yake faɗin falalar gina masallaci, mai ya ce? Wanda ya gina masallaci saboda Allah ko da daidai da girman shekar kuciya ne. To akwai masallaci daidai da haka ne? To bulon da ka kawo, ko ramin bulon kawai ya isa kuciya ce sheka, kana da lada. To sai ka bincika nawa ne bulo. Duk tsadar bulo naira 200, 250, naira 300. Sai ka ga ana ginin masallaci, sai ka je ka sai bulo guda 10, sai ka je ka kai. Sai ka zo ka samu wasu mutane na fama da ƙarancin ruwa, sai ka gina musu rijiya. Kuna ga iftaru sa'im ɗin nan jama'a, ciyar da mai azumi da annabi ya faɗi falalan shi sallallahu alaihi wasallam, ba ta nufin fa sai ka bashi kunu kwano guda an haɗa da ƙosai ko shinkafa da miya, ba ta nufin haka. Daidai da dabino ƙwaya ɗayan ka ɗauka ka ba mai azumi, kai riƙe wannan, an sha ruwa kai buɗe baki da shi, kana da ladan iftarus sa'im. In kuka shiga cikin garuruka za ku ga akwai malamai da ke zuwa suna karɓo sadaka daga ƙasashen Makka. Lokacin azumi suna zuwa suna dafa abinci a makarantun Islamiyya da masallatai ana rabawa mutane. Wai mutumin Najeriya tunanin da yake gwamnatin Makka ce, gwamnatin Saudiya ce take haka, wallahi ko ɗaya. Talakawa ne irin ku. Gwamnati ma ba hannunta a ciki ko kaɗan. Wani malami ne a can zai ce duk wanda yake son ya ciyar da masu azumi na duniya ya zo ya yanki rasit riyal 50. Nawa ne riyal 50? Naira 2,000 kenan ta Najeriya. Shi kenan waɗannan kuɗin sai malamin ya tattara ya tattara. Ya haɗu da kai sai ce, bawan Allah, eh, kai limami ne a ƙasar ku, eh, to zan baka amana, ni ma amana ce aka bani. Don haka ga kuɗin nan, ka je in azumi ya yi ka ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina farawa da nuna kuskuren Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe. A yanda aka saba na protocol ɗin ladabi na karatu, wanda yake yin ta'aliki shine wanda ya fi karatu bayan an sa almajiri ya yi karatu. Ban ga dalilin da za a sa manya-manyan malamai, Sheikh Umar Hanafari, Allah ya saka masa da alkhairi, sheikhun murabbi wa alimun wa faqih, sannan a sa babban malamin Sheikhul Mashayikh kuma malaminmu wanda ya karantar da mu addinin Musulunci tun da wala ya zalu ya yi karatu, kuma a zo a ce wai in zo mu yi ta'aliki da ni da Malam Abubakar Hamza ba. Wannan da gaske ne nake yi, ba ina yi da wasa ko ina mujamala ba. Alhaqqu ahaqqu an yuqal wal haqqu ahaqqu an yuttaba. Da za a fara gabatar da mu, in muka share fage, in suka zo suka yi an gama. Kuma da gaske ne cewa ya kamata mu gyara wannan a nan gaba. Inda ni ne nake gudanar da majalisin, ko malam ya ce mun in yi, zan saba irin sabawar da Sayyidina Ali ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ce ya goge Rasulullahi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa shi haka, amma Sayyidina Ali bai goge ba saboda protocol, kuma manzan Allah bai ce yayi laifi ba. Saboda haka malam yayi umarni cewa a gabatar da mu, amma ya kamata a nuna masa girmansa na cewa in yayi magana shine final. Kuma yana da kyau mu gyara wannan, da gaske yana cikin ladabi na ilimi, ni dai a fahimta ta.
Amma tunda ba majalisi na ba ne, Malam Abubakar shi yake gudanarwa, sai ya kiɗansa ya rawarsa yadda ya ga dama. Waɗannan malamai tsakani da Allah sun gama mana karatu. Maganganun da Sheikh Abubakar ya yi kamar ya haɗa mana bayani ne gaba ɗaya akan rayuwar musulmi tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Karatun da ya yi a jiya akan rayuwar ɗan adam musulmi da karatun da ya yi a yau akan rayuwa bayan mutuwa, to kuma wani karatu za a yi bayan wannan? Dama gaba ɗaya rayuwar ɗan adam ai immal hayatul ula wa immal hayatul akhira, imma hayatul dunya wa immal hayatu ba'dal maut. Haka ne rayuwar guda biyu. Bal tu'thiruna al hayata dunya wal akhirah khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka min al ula. Kalla bal tuhibbuna al ajila wa tadharuna al akhirah. Dama biyu ne kawai. To malam ya gama mana bayani akan wannan, haka ni ba zan yi ta'aliki ba, amma dai na zo na isar da gaisuwa ta ladabi, sannan zan faɗi menene babban abin da ni na amfana da shi a cikin wannan karatu. Kuma duk lokacin da ka zo karatu aka yi, ka yi ƙoƙari ka ga me ka amfana, ko almajirinka ke karatu, ko tsaranka ke karatu, ballantana wanda ka ɗauka malaminka. Ka ga kafin a tashi ba daɗin karatu ko daɗin jan aya da hadisi ko kuma zaƙaƙurancin jero baituttuka shine kaɗai za ka ji daɗi kana kabbara ba. A'a, ka ga me ka tashi da shi in aka gama, me ya maka amfani. Musamman irin waɗannan karatu waɗanda talinu bihan nufus, sannan kuma karatu waɗanda suke sa zuciya ta ji tsoro, tsari ne irin na karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub, wa'izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Aiwa mutum wa'azi a masa magana da za ta ratsa cikin zuciyarsa. Yanzu an yi mana magana tun daga kan mutuwa har zuwa shiga makoma, kuma dukkanmu kowa sai an yi wannan harka da shi. Ba za ka iya ka ce za ka yi bayani ka tattare wannan gaba ɗaya kai summarizing ba, amma ni ina gani abin da na tashi da shi kai ma za ka tashi da shi, shine abin da ya fara magana a kai, magana a kan mutuwa, wadda ita ce awwalu manazilil akhira. Duk wata magana akan lahira farkonta mutuwa ne. Abin da aka faɗa akan waɗanda za su faru a rayuwar barzakh da abin da za su faru a farfajiyar kiyama, wannan duka mu ba wanda ya gan shi. Amma mutuwa mun gagganta, kuma babu abin da ya fi zama mana wa'azi na gaske da muke mu'ayanarsa muke mushahadarsa kamar mutuwa. Duk abubuwa na rayuwar barzakh waɗanda ya faru da su suna ciki ba mu sani ba. Abin da zai faru a tashin kiyama kuma ba wanda ya faru da shi, sai an je za a gani. Amma mutuwa muna gani ana mutuwa. Yawa inda muka yi biso, Sheikh Abubakar Musa Giya ɗaya yi wa'azi mai ratsa zuciya dangane da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi sallama akan akthiru min zikri hadimin ladzat, wanda mala ya kawo shi anan, da kuma magana akan hadisin Annabi sallallahu alaihi sallama cewa ya bar mana wa'azi guda biyu, ɗaya daga cikin su baya magana shine mutuwa. Wannan abin da malam ya fara budewa akai, ni abin da na tsaya ina tunani a lokacin da yake faɗa shine mutuwar nan ta zama mun matsala da alaƙaƙai saboda waɗansu dalilai ne. Inda ba haka ba, da sai mu bi na 'yan boko ko arna waɗanda in mutum ya mutu sai a ce rest in peace, rest in peace, waye ta hutawa a cikin aminci. Saboda da yawa daga cikinsu ba ku san abin da yasa suke ce haka ba. Akwai wani theory ne na philosophers wanda suke gani cewa mutuwa hutu ne. Wannan shine dalilin da yasa kake ganin ake samun suicide, mutum ya kashe kansa, yake yawa a cikin ƙasashen Turawa waɗanda sun fi kowa jin daɗi a duniya. Yanzu ka bincika za ka samu ƙasashen da mutane suka fi kashe kansu su ne ƙasashen da ake gani life expectancy Da kuma living standard nasu ya fi na kowa a duniya. Ƙasar Singapore tana daga ciki. Ƙasar Singapore ita ce ta uku a arziki na wanda kowa yake mora a duniya. Uncorruptible societies ake kiransu. To ita ce ta uku a duniya. Amma ƙasar Singapore galibi takan yi ta ɗaya ko ta biyu a duniya akan yawan waɗanda suke kashe kansu. Saboda duk daɗin da ake ji ɗin nan bai kai musu ba, suna so su huta, wai wahala ake ciki. Amma a tsammanin galibin arne, shi yasa in mutum ya mutu sai ji an ce laid to rest, wai an kwantar da shi don ya huta, ya gaji, an tsaya an wahala, an yi shekaru ana ta fama, yanzu an kwantar da shi zai huta. Wallahi da yawa daga cikinsu sun ɗauka fa an mutu an huta ne, saboda ba zai sake magana ba, zai sake motsi ba, yana ta hutawa. To wannan rashin hankali, mu da ni da kai duk haka muke wannan ina tunani. Yanzu mutum zai mutu ana cewa wai rest in peace. Mutuwa ai tashin hankali ne. Wallahi inda mutum ya san haƙiƙanin mutuwa, ya san da cewa mutuwa ba abu mai sauƙi ba ne. Su philosophers abinda suka ɗauka tun kafin haihuwan Annabi Isa fa suka fara wannan bokon, tun Aristotle shekara 380 kafin haihuwan Annabi Isa, amma suka fara cewa mutuwa ita ce ƙarshen wahalar ɗan adam. Saboda haka duk abin da kake ji a nan duniyar nan, mutum ya riga ya mutu, magana ta ƙare. Shine wani daga cikinsu ya ce, in kana so ka gane shi ne, dukanmu masu rai ne, ka san lokacin da aka sa maka rai ɗin, ka ji zafi, ka sha wahala, ka manta baka san lokacin ba. To haka ne mutuwa ma, in ka riga ka mutu, rai ɗin lokacin da zai fita, yanda aka sa maka baka sani ba, haka zai tafi baka sani ba, shikenan ka tafi. Sannan a haukarsu suka ce, kafin a sa maka rai da ina kake kafin ka zo, kama baka san inda kake ba ko? Sai suka ce to in ka mutu ma irin haka ne, za ka manta nan duk abin da ya faru a nan, yanda za ka yi shine ka manta da harkar duniya, shine ka mutu. To sai zama ka manta nan kamar yadda yanzu ka manta can. Yanzu da Allah ya ce lam yakun shay'an mazkura a da kafin a haife ka da shekara 10, ai baka san inda kake ba, ta yi mahaifiyarka ma bata san yaya za a yi yadda za ka zo duniya ba, amma a wancan lokacin yanzu baka tuno me ya faru a can. To haka ne bayan ka mutu ma nan yanzu da kake rayuwa duk ka manta, magana ta ƙare. Wannan magana magana ce ta kafirci ta cewa idan mutum ya mutu magana ta ƙare. Amma mu musulmi mun san wallahi farkon matsala shine lokacin da zaka ga mala'ika. Yawma yarawna mala'ika la bushra yawma idh. Duk lokacin da zaka ga mala'ika fa to fa ba magana. Daga nan ne kuma matsala ta fara. Duk matsalar da mutum yake cikinta a nan duniya, wallahi bai san me matsala ba sai ran da ya ga mutuwa. Don haka ni matsala ta farko akan mutuwa gare ni shine rashin sanin date din. Ballantana ka ɗan tsaya ka kimtsa, ka shirya, ka tanada, ka yi tsimi. Babu date. Kana da date of birth amma baka da date of death. Baka san yaushe ne zaka mutu ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Baka san me za a yi gobe ba, ko gobe ma zaka mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. In ka zo mutuwar a ina zaka mutu? Wannan shine matsala ta farko. Ta yiwu yanzu ne, ta yiwu za a daɗe. Kuma kana da kowa a cikinmu ne yana da plans, yana da abubuwa. To idan mutuwa za ta zo maka wato kwatsam, baka san yaushe ba ne, to wannan ba zai zama maka matsala akan harkokinka na yau da kullum ba. Yanzu Turawa da arna bai kamata wannan ya zama abin da zai sa su yi ƙoƙari a yanzu in ba ku sani ba. Ilimin kimiyya da fasaha na duniya yanzu yana ƙoƙarin yadda za a samu a ƙara prolonging ɗin lifespan na 'yan adam, saboda an ga ana mutuwa da wuri. Za a samu a yi maganin wannan matsala ta mutuwa. Wallahi da gaske ne, tun 1914 aka ba da wani project, waɗansu manya-manyan kamfanoni, da kamfanin Alphabet da kamfanin Illumina a America, za a kashe kuɗi $600 billion daga nan zuwa 2025. Za a samu yadda za a ƙara wa mutane, sai zama average lifespan ɗin 'yan adam shine shekara 120 kafin ka mutu. Amma ana gani daga nan zuwa 2050 Za su ƙara har mutum ya riƙa kai shekara 1000 kafin ya mutu. Saboda an ce the longest mutumin da ya rayu a duniya wanda ake da record ɗinsa, wanda ya rayu mafi tsayi kuma aka gane da gaskiya ne, shine wanda ya 122 years. To ya kamata ya zama average ɗin wannan mutumin kowa ma ya zama zai iya kaiwa. Sai aka ce ana so a yi muku albishir 'yan shekara 20 20 ɗin nan cewa za a fito da allurai da za a muku, saura muku shekara 100. Yanzu don Allah akwai haukar da ta wuce wannan? Yanzu nan gaba za a kai shekara 1000 ne. Matsala ta biyu shine in an samu wannan bincike ya ci nasara, za mu kai shekara 1000. Ha, me yasa ba za a ce za mu yi ta zama ba zuwa shekara 1000? Don an baka shekara 1000 daga baya sai yaya? Mala ya ce walau ishta alfan thumma alfaini, ba in kai dubun sai ka ƙara wani 2000, na ce dai ƙarshe ne za ka tafi. Kuma abin da aka ƙin a dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa, dole sai ka tafi kuma sai an yi. Matsala ta da ita ita ce sai ta zo, kuma wallahi in ta zo sai ka rena yawan shekara 1000 da kai. Annabi Adam alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa ya yi shekara 1000, Allah ya rubuta masa shekara 1000 a lauhul mahfuz cewa shekarun da zai kira. Sai aka gaya masa cewa za ka yi shekara 1000. To amma a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zurriyatihim min zuhurihim dhurriyyatahum, da Allah ya kwashe ya tara mutanen zuriyar annabi Adam, sai aka nuna masa mutane, sai ga wani can yana kyalli, sai ce waye wancan? Sai aka ce Dauda kenan daga cikin ƴaƴanka, Dawudu kenan. Sai ce shi shekara nawa aka bashi? Aka ce 60. Ya ce ha ba Allah ƙara masa mana 60, ai ya kasa. Sai aka ce to dai ka ƙara masa anaka. Sai ce to na bashi 40, sai ya zama yana da 100, amma 60 me zai yi? Annabi Adam sai ya zo duniya sai ya manta da wancan abu. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Da ya zo ana cikin harkoki sai ga mala'iku sun zo. Yaya? Suka ce sun zo za mu tafi ne. Za mu je ina? Suka ce za ka tafi lahira. Ya ce a shekara 1000 aka ban, kuma wallahi ina lissafin su saura 60, ai saura 40. Suka ce ai ka ba da Annabi Adamu. Ya ce annabi Dawud ya ce ni ba a yi haka da ni ba. Ni ba a yi haka da ni ba. Yaushe? Suka ce wallahi an yi haka da kai. Aka riƙa rigima da shi akan shekara nawa? Yayi nawa? Wai annabin Allah kenan ake rigima da shi akan shekara 40 cikin 1000. Yanzu kai in turawa suka baka dubun nan, dan Allah ba za a yi rigima da kai ba? To wannan fa annabi Adam da ya samu damar a yi rigima da shi kenan, har ma ya tsaya suna jani in jaka. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Matsala ta da mutuwa ta gaba ita ce wannan mutuwar idan ta zo, wato baka san a wani hali zaka tafi ba. Akwai mai aikata alheri, akwai mai aikata sharri, kuma wallahi inna kullum fiha. Dukkanmu nan muna aikata sharri. Shi yasa ma har malamanmu in sun za su ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Kowa yana da sharrin kansa. To a lokacin da mutuwar za ta zo, za ta zo maka kana sharri ko kana alheri, wallahi ba mu sani ba. Wannan yana daga cikin matsalar da take damuna akan mutuwa. Inda a ce ina da garanti cewa sai a lokacin alheri za ta zo, to zan dan sha iska. In aka zo lokacin da zan yi aikin alheri sai in ce in ta gana ma ta zo yanzu, amma ba za a yi shawara da ni ba. Idan Allah bai nufe ka da rahama ba, wallahi sai Allah ya barka lokacin da ka dan alahini gaflatin min ahliha, sai kana cikin kaɗan rabkanan sai lokacin mutuwar ta zo. Kuma mutane nawa ne mutuwa ta musu haka? Matsala ta da mutuwa ta gaba ita ce mutuwa wallahi ɗan uwana ba ta da sauƙi. Mutuwa tana da tsanani. Fahimta ce ta su wannan philosophers in cewa mutuwa abu ne mai sauƙi. Suka ce kamar yadda kake bacci yanzu, in kana cikin bacci, ai in ka fara haka kana jin gyangyaɗi, sai ka yi bacci, sai aka tashe ka, sai aka ce za ka tuna lokacin da ka yi bacci, za ka tuna?
Daga daidai lokacin da ka fara, ya aka yi kai, za ka iya ganewa? To kamar haka ne suka ce mutuwa, kawai sai dai ka ji ka a can. Yanzu don Allah mutuwar haka take? Yanda mutane za su ɗauka wa kansu cewa su ji tsoron mutuwa sosai, shine kaga duk wanda yake so ya yi suicide, wanda yake so ya kashe kansa, ko ya je shaƙe kansa, ko ya sha wani abu, ko ya harbe kansa, zai iya fara abun, amma ka lura da shi in mutuwar ta zo za ta ɗauke shi kafin a gama, za ga yana ƙoƙari duk yadda za a yi ya fasa, amma wallahi ba zai iya fasawa ba. Duk wanda ya zo mutuwa sai ka gane ya wahal da kansa akan ya hana kansa mutuwar, sama da ‘yar wannan wahala da zai sha ta mintoci kafin ya mutu, ta fi wahalar da ya sha gaba ɗaya a duniya wadda ta sa yake so ya mutu. Shi yasa za ga mutum ya hangin kansa, ya yi kashi a jikinsa, ya yi wane ne, idonsa ya zazzare, duk wannan ya wahal da kansa saboda yana so ya fasa ne. Amma lokacin kuma an kai lokacin da ba za a fasa ba. Wannan yana nuna mana mutuwa tana da wahala. Kuma ba a taɓa samun mutum ko ɗaya ya dawo ya ba mu labarin ya ji ba. Shi yasa aka ce yana daga cikin sirrin Allah da ya kama ɗan adam a kai, ta yanda ya daɗe yana kashe mutane, amma bai taɓa ba da dama wa ko mutum ɗaya ya faɗi nasa yanda ya ji ba. In ya tafi shi kaɗai ya wuce, sai ya je can, sai dai ya je su yi taɗi da waɗanda suka ji, amma ku da ba ku ji ba wallahi ba za a taɓa gaya muku sirrin ba. Sannan kuma Allah bai sa wani abu a rayuwar ɗan adam a yanzu, wannan jauhar ɗin na gangan jikinka yana da wata alama da take iya nuna zafin raɗaɗi irin wadda za ka iya kwatanta ta sai ka ce kamar zafin mutuwa, babu ita. To wannan yana daga cikin manyan matsaloli. Allah ya ce mana waja'at sakratul mauti bil haqq. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ji zafi. Shi yasa yake ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Suke ruwaitowa akan Abdullahi Amr ibn al-As yana ce wa ƴaƴansa, wai me yasa ba za a samu wani ya gaya mana yanda ake ji ba ne yayin mutuwa? Kowa kawai sai ya mutu haka, ba zai dan yi mana bayani ba. Sai shi ya zo, sai da ya zo ihtidari, sai Abdullahi ya ce yawwa sifu lana, gaya mana yadda kake ji, kai ka gaya mana. Sai ce ban ga mala'ika ba tukun, don ya ga mala'ika ba zai iya magana ba. Sai ce amma bari in ɗan iya daurewa in gaya muku yadda nake ji. Ya ce wallahi ina ji kamar sama ta sauko an ɗora mun nauyinta a kaina, tsakanin sama da ƙasa ba kowa sai ni, amma ta zo ta danne ni, ina so in miƙe sama. Ya ce ina ji kamar an ɗauko raina ana so a cire shi ta cikin ƙofar allura. Daga baya sai ya shiru, sai aka daina jin maganarsa. Haka suka ce Mu'adh ibn Jabal lokacin da ya zo rasuwa, haka yake cewa, yana cewa Allahumma hadhihi khanqatuk, ya Allah ina jin shaƙa irin shaƙewarka. Yace ukhnaqu khan abin nan khan'atak. Yace ina jin ana mun shaƙa irin shaƙarka. Yace fa wa bi izzatika inni la uhibbuk. Yace wallahi duk da haka ina son ka ya Ubangiji. Yace amma ina jin shaƙa da makara irin taka. Don haka jama'a, duk wanda ya mutu wallahi ka gaishe shi, shi ya san me ya ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da ɗan ɗansa Ibrahim, sai aga yana kuka saboda lokacin yaro yana cikin ihtidari, yana irin haka haka har ba da zaga mutum yana yi kafin a zare rai ɗin nan. Sai ce tausayi ne akan fitan rai yasa yake kuka. Tausayi yake ji masa akan fitan rai. Rai ɗin nan fa wani abu ne fa aka gwama shi a cikin gangan jikinka, sai aka zo aka ce za a zare shi. Idan aka zare, duk duka da sara da aka maka ba za ka ji zafi ba, amma lokacin da yake jikinka duk ɗan yanka da suka kana jin zafi. To yaya kuma in shi kansa aka zo aka ce za a yi tiyata, za a zare shi, a raba shi da kai, kana tsammani abin da sauƙi? Allah ka ba mu cikawa da imani. Abin da zai kawo mana sauƙi akan al'amarin mutuwa shine mu yi aiki. Amma duk wannan Abin da za mu yi aiki ba zai hana mana jin tsoron waɗannan abubuwa ba. Ku bibiyi cikin wannan karatun, ku ga menene abin da ya fi razanar da ku, sai mu haɗu gaba ɗaya, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe can, wannan ya riƙe can. Da haka ne za mu ƙara wa kanmu imani, mu ji tsoron Allah, har ya zama mun bi abin da Allah ya ce, ya ibadi fattaqun, ya bayina ku ji tsorona. Allah abun tsoro ne. Allah ka ba mu dama mu ji tsoronka, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka gafarta mana kurakuranmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani ne ya ce RIP ɗin abin da ka faɗa shine RIP.
Wanne?
RIP da ake rubuta shine abin da ka faɗa.
Oh, eh, wannan abu na rest in peace shine ake rubuta RIP. Wannan kuskure ne, ba musulmi baya rubuta wannan RIP din. Saboda in ka ce RIP ɗayan biyu ne, ko dai kana khabar ne ko kana insha, duka biyu kuma kuskure ne. Khabar shine kana cewa ya riga zai huta a cikin aminci, ka kuma baka da tabbaci. In kuma kana yi akan insha ne, kana roƙon Allah ne, ba ta haka ne Allah ya ce a yi roƙo wa mutumin da ya mutu ka ce rest in peace ba, sai dai ka ce Allah ya gafarta masa. Kaga a cikin rest da peace din ina sunan Allah a ciki? Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yawaita yi masa salati a wace rana? A ranar Juma'a. Ya ku bayin Allah, ku yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan rana ta Juma'a. Salatin manzon Allah yana da amfani ba iyaka. Allama Ibn Qayyim ya kawo falala ta salatin Annabi sama da falala 100. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta lafiyar gangan jikinka yana karawa. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara wadata da arziki. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaye bala'i. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa ka samu ceton manzon Allah ranar tashin alkiyama. Kai, hatta yawan mantuwa, abu kaɗan ka manta ka rasa yadda zaka yi. Lizimci salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce yana daga abin da yake maganin yawan mantuwa. Kwakwalwarka Allah ya sa wani mala'ika ya mata garan bawul, duk abin da ka ji daga lokacin ka riƙe ba za ka manta ba. Abubuwan da za mu yi ranar Juma'a suna da yawa. Na ambaci biyu: sallar asuba a cikin me jam'i. Na biyu, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me salati da.